Saye da sayarwa da kuma shige da fice sun fara daidaita a Gaya da ke kan iyaka da garin Malanville na Jamhuriyar Benin, 'yan kwanaki bayan da gwamnatin Porto Novo ta ce ta daƙile yunkurin juyin mulki. Duk ma dai da cewa ana ci gaba da tsaurara matakan tsaro akan iyakokin ƙasashen biyu, amma ma'amalar da aka saba gani tsakanin Benin da Jamhuriyar Niger ta koma kan turba. Kamar yadda za ku je cikin wannan rahoton da wakiliyarmu ta Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta aiko mana.
Yanzu haka al'amura sun soma sauƙi daga bisa kan iyakar Malanville na ƙasar Benin da kuma Gaya a Jamhuriyar Nijar bayan yunkurin juyin mulkin da aka so a yi a ƙasar Benin kin. Lamarin da ke nuna cewa harkokin kasuwanci ba su tsaya cik ba, inda ana saye ana sayarwa, duk da cewa 'yan kasuwa sun koka game da irin matsin da suke sha a bisa kan iyakar Nijar da Benin, kamar yadda Umar da ke zamne a daga ɓangaren Nijar mai kuma zirga-zirga a tsakanin Benin da Nijar ya yi mana bayani.
Da aka yi yunkurin juyin mulkin nan Benin, gaskiya komai ya tsaya cik, ba a bari mutane su shigo nan, kuma ba su bari mutanen su su hito, kuma ba su bari mu da annan mu cetar mu shigo cikin kasansu. Yanzu dai da dama-dama, amma gaskiya har yanzu dai sun ɗauki matakan tsaro sosai, sun sa ido akan mutane. Saboda ko ɗan kaya gare ka ko miye gare ka, sai sun kama sun zazzaga su ga menene, in mai shiga in mai hita.
Sai dai a cewar Musa Modibo, ganin irin yadda kwanakin ga an ka tsaurar matakan tsaro, akwai buƙatar 'yan Nijar su ɗan dakanta kaɗan ko kuma su yi taka tsantsan da shiga a ƙasar Benin.
In ka wuce ma nan gamin na sojawa ko ina ga sunan dai. Sun riga sun tsorata, ko gashin kaza suka ga bisa kanka yanzu suna tsare kana ɗaukaka kai ka wani wuri da suka ce kret ko kret, sai ke je diyo Nigerian kawai su yi hankali da shiga Benin.
Na nemi jin ta bakin mazaunan ƙasar Benin, inda wasu suka ce babu wani sauyi da sun ka gani, hasali ma suna da tababa akan batun yunkurin juyin mulki.
Babu wani sauyi, abubuwa suna tafiya daidai dai kamar babu wani abu. Sauyi da akwai da ana ta kame kame mutane dai, amma kama ke ɓangaren shiga da hita, a'a, babu wani sauyi da abin nan ya kawo.
Ko da an kai tentative ɗin nan, gaskiya mu dai ba mu ga wani sauyi ba. Mu ga wani sauyi ba, dan abu ne da muke gani ma cikin réseaux sociaux su WhatsApp da kuma Facebook. To abu ne wanda muke gani haka ba a zahiri ba. Tunda abu ne wanda ake cewa an yi tentative din. To mu ma a karan kanmu nan, gaskiya population din da muke nan Benin, mutane da dama suna cewa kamar shiri ne suka yi, ba wai abun ne ya faru ba da gaske. Don saboda yanda abun ya fito haka bazau cikin social media din, to ya sa mutane da dama wasu suna cece kuce a kai, wasu ba su yadda ba da cewa da gaske ne an tentative din.
To sai dai a cewar Basira, lallai an ɗauki matakan tsaro sosai a cikin Benin in, sai dai kuma wannan bai hana mutane suna zirga-zirga yadda sun kaga dama ba.
An ƙara matakan tsaro gaskiya, amma dai al'umma dai kowa na gudanar da aikin shi yadda ya kamata, ba tsoro ba fargaban wani abun da zai biyo baya. Kowa na cikin harkokin gabansa, amma dai gaskiya an ƙara matakan tsaro.
Duk dai da tsananta matakan tsaro da ƙasar Benin kin take gai a bisa kan iyakar Malanville da Gaya, wannan bai hana hulɗar kasuwanci a tsakanin ƙasashen biyu ba, duk da cewa daga Nijar kin har Benin akwai waɗanda suke da shakku akan yunkurin juyin mulkin.
To dai ƙasashen yammacin Afirka sun fi ƙaurin suna a fannin juyin mulki a nahiyar Afirka, imma waɗanda suka yi nasara ne koko waɗanda aka daƙile, inda a baya-bayan nan yunkurin na Putsch ya tutura a Gina Conakry da Gina Bissau da Burkina Faso da Jamhuriyar Benin, lamarin da Sani Yahaya Janjuna, mai nazari kan siyasa da zamantakewa, ya ce ba abin mamaki ba ne duba da takun saƙa da ke tsakanin su da wasu ƙasashe da ke da ci gaban masana'antu.
Tun lokacin da za a cewa ƙasashen waɗannan sun samu kama 'yancin kansu kama a 1960, wannan shekarun zuwa yau, duka dai in ka diba za ka ga kowace ƙasa ta samu juyin mulki so uku, so huɗu, wasu ma kai haka ma fiye da haka. To lalle ne wannan al'amari ba mamaki ba ne ba bisa gare su cewa kamar yadda Turawa suke sa hannuwansu cikin al'amarin tahiya ta ikon ƙasashen nan. Idan an tsaya an ka nazarta, sai a gano cewa kai lalle ana cewa an samu 'yancin kai tun can da, amma gaskiya babu 'yancin kan yadda ya kamata.
Kenan har yau Turawa suna zura hannuwansu cikin mulkin namu, su aza wanda suke so, su sabke wanda suke so.
To amma Sani Yahaya Janjuna, ba ka gani cewa rashin cika alkawura daga shugabanni da ke mulki a yanzu shine ke kawo ake nema a hamɓarar da su domin a maye gurbinsu da wasu da za su iya, musamman ma dai kamar a Burkina Faso inda al'amuran tsaro ke daɗa taɓarɓarewa, alhali shi Captain Traore ya yi alkawarin daidaita al'amuran tsaro?
Yaƙi da ta'addanci ba abu ne ba wanda da an buɗe ido kwaram a samu nasara bisa gare shi. Ƙasashenmu ba wani ƙarfi ba ke gare su ba, kuma munahaci ya yawa cikin al'amuran. Sai yau da gobe, sai an jima, shekaru na bin shekaru nan gaba ake iya samun cin nasara. Ai mutane da dama a ƙasar Burkina ɗin waɗanda aka kora da cikin garuruwan nasu duk an kore su, 'yan ta'adda sun kore su. A halin yanzu dubu nawa suka koma? Saboda su tura su suke da kafa bayyana labarai iri-iri, sai abin da suka so shine suke gari duniya ta ji. Don haka ba su iya gayan abin da tun donga mulki ba su goyon bayan shi na Ibrahim Traore, babu yanda za a yi su gai wani abu wanda yake wakana.
To me ke nunawa cewa ba kitsatsiya ba ce daga gwamnatoci da ke ci a yanzu kamar a jamhuriyar Benin ko kuma a ƙasar Guinea Conakry ko ma dai a Burkina Faso ne, cewar suna ƙoƙari ne su toshe irin gazawa da suka yi a fannoni daban-daban, saboda haka ne suke cewa ana yunkurin juyin mulki?
To, lalle babu mamaki bisa ga irin wannan. Mu yanzu kamar dai juyin mulki wanga wanda ake cewa hunkurin juyin mulki wanda ake cewa an yi a ƙasar Benin, sai mun ƙara ganin nan gaba mu yake wakana. Don saboda cewa mun san alaƙar da ke da kwai tsakanin shi Patrice Talon da su waɗannan Turawa. Kuma mun san abubuwan da yake da niyyar yi na cewa na tazarce, saboda ya zo wa'adin ikon nashi na kawa so biyu. Da haka kenan tana yiwuwa ba mamaki a ce mana wani irin juyi ne yake yi na shi kawo kamar alamun tashin hankali cikin ƙasar shi na shi samu shi tazarci.
Amma kuma ana zargin wasu manyan ƙasashe na duniya da marar hannu a waɗannan yunkure-yunkure na juyin mulki domin su shafawa irin gwamnatoci da ke a ci a yanzu kashin kaji, musamman ma dai a Burkina Faso inda ake gani kamar akwai hannun Faransa, ko kuma a ƙasar Benin inda ake gani kamar akwai hannun Rasha. Me gaskiyar wannan lamarin?
Gaskiya wannan al'amarin akwai hannuwan Turawa ƙwarai, ko da su 'yan Rashan ne ko da 'yan su Turawa ne na yamma, dukkan su akwai hannuwansu cikin irin waɗannan al'amari, don saboda ga yana ana tahiya kamar yaƙin duniya na uku ne zai tashi. Kowa yana da abokan ƙawance, kuma yana baɗa wurare inda yake iya zuwa ya aza abubuwan shi na yaƙe-yaƙe, don saboda daga nan yana iya aika wuri abubuwan yaƙin shi zuwa wani wuri, zuwa duk masu dogon zango.
Sani Yahya Janjuna kenan, mai nazari kan siyasa da zamantakewa, yake bayani kan yawaitar juye-juyen mulki a yammacin Afirka.